Yanzu haka dai hankalin 'yan siyasa ya fara karkata ne kan yadda za ta kaya a zaɓen jihar Ondo. Ganin babban fatan da kowane ɓangare na manyan jam'iyyun da suke da tasiri a jihar guda uku, wato dai jam'iyyun APC da PDP da kuma Zenith Labour. Mabiya jam'iyyar hamayya ta PDP na masu cewa cikin kasafin kuɗin gwamnatin shugaban ƙasa Buhari babu koda guda da aka gani a ƙasa, kuma in ma da wani ci gaba bai wuce na mai haƙar rijiya ba, lura da yanayi na samun sabbin ayyuka irin wanda suka sha zargin gwamnatin PDP da aikatawa lokacin da tana gadon mulki a wannan ƙasa. Dakarun kare jam'iyyar APC da kuma gwamnatin jihar Jigawa sun yi kira ga gwamnatin jihar ta yi duba kan wani aikin titin mota da suka ce an kammala, amma kuma munin wancan aiki ya yi yawa sakamakon tafiyar maciji ga hanyar da kaɗan ta wuce kilomita 40. Waɗannan da wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shaja nake maka sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Yanzu haka dai kallo ya fara komawa sama ne kan zaɓen jihar Ondo da ke ƙara matsowa zuwa ranar Asabar ɗinnan da ke tafi. Zaben da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta tabbatar da cewa akwai jam'iyyu kimanin 17 da za su shiga don a gwabza wancan zaɓe da su. Ko da yake a wani hasashe da aka yi, jam'iyyu uku ne mafiya ƙarfi yanzu haka, waɗanda suka haɗa da jam'iyyar APC da ke riƙe da kambun mulkin jihar, da kuma ɗan takarata da ke kai da ke neman zarcewa karo na biyu. Sai kuma babbar jam'iyyar hamayya ta PDP da ita ma ke neman ƙwacewa, kwatankwacin yadda lamura suka sauya dai a jihar Edo. Jam'iyya ta uku da aka yi hasashen tana da ƙarfi ita ce jam'iyyar mataimakin gwamnan jihar da ya sauya sheƙa zuwa Zenith Labour Party, wadda kuma da kansa ne yake yi mata takara. To sai dai kamar yadda ta bayyana kusan al'adar ce ta siyasar wannan ƙasa tun daga 1999 da siyasa ta dawo, mafi yawan gwamnonin da ke neman tazarce ba su cika faɗuwa ba, illa kaɗan daga ciki da hakan take faruwa a kansu. Wani abu guda da ke ƙarawa mabiya jam'iyya mai mulki APC ƙwarin gwiwa shine cewa kambun jihar a hannunsu yake, baya ga tura tawagar da suke ganin ko shakka babu na da tarihin samo nasara ga duk wata jiha da suka tunkara. Duk da alƙalama sun fara sauya tunanin wasu, ganin yadda aka shammace su a zaɓen jihar Edo. Daga ɓangaren mabiya jam'iyyar hamayyar ta PDP ma dai, ɗaya daga cikin abin da ke ƙara musu karsashin fatan samun nasara a cikin sauƙi shine cewa jam'iyya mai mulki ta gama yi musu yaƙin neman zaɓe a dukkan ƙasa, ba ma wai jiha ɗaya ba. La'akari da halin da suke cewa gwamnati mai ci ta jefa al'umma, wadda kuma hukunci da sakayya ne ya fara samun jam'iyyar a jihar Edo. To wannan kenan. Kamar dai da aka ji, a ranar Alhamis ɗin nan ne ake sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai gabatarwa da zaurukan majalisar ƙasar nan daftarin kasafin kuɗinsa na shekarar baɗi, domin da ya fara aikin yin taza da kuma tsifa, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su wannan dama kafin mayar da shi doka. Alhaji Aminu Nuhu Jahun tsohon shugaban jam'iyyar PDP ne a shiyar Jigawa ta Tsakiya yana mai cewa babu wani kasafi da gwamnatin APC ta shugaban ƙasa Buhari ta yi da aka ga sakamakonsa a ƙasa, face dai canzawa rubutu fasali a duk shekara.
To mu a lissafinmu muna ganin kamar kullum gwamnatin ci gaba mai haƙar rijiya ake yi. Shi mai haƙar rijiya yana ƙasa yana samun ci gaba. Yanzu misali idan ka tattara gwamnati kai asisin gwamnatin Buhari gaba ɗaya shekara kusan 6 ga zai kai kasafin kuɗi na bakwai. Ba za ka iya fitar da wasu abubuwa da aka yi wanda za ka iya nuna su ba. Illa bashi da aka ciwo ƙasa da ƙare-ƙaren man fetur. To alhamdulillah kowa yana jin abin da yake ji. Dama dai yana cewa jiki magayi. Ni a shawarata a gobe maimakon ya kai kasafin kuɗi da kamata ya sauka.
Ya sauka daga ina kenan?
Ya sauka daga shugabancin Najeriya.
Saboda mai misali?
Saboda ba zai iya tafiyar da Najeriya ba. Ba zai iya tafiyar da Najeriya. Bari ina so da ni da kai da masu sauraron su fahimta. Inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai dawo da gwamnatin Najeriya yadda aka bashi, to.
To dan ƙasar nan ma da ya tashi ya yi tsalle.
Lokacin tashe-tashen hankulan da suke lissafin ya hana kowa sakat, kusan ma mutum baya da nan da nan yana tsoron ya je shi.
Yanzu ba tashin hankalin ne? Da ina ake yin tashin hankalin, yanzu ba a yin tashin hankali.
Amma ai magana da ake kamar an samu sauƙi ne ai.
Yau ai abin da ka faɗa shi za a yi maka hukunci, ba da abin da ke zuciyarka ba. Duk abin da ka yi bayani ka ce idan aka samu awa 24 ana yin abu ba a daina ba, gwamnati tana da yawa ciki. Kai ka faɗa. Ka ce idan aka zo aka sayar hukumar fetur ya wuce lita naira 40 an kware ku. Shi ya faɗa. Ya ɗaga taliya ya ce wannan da ake sai da ita naira 70 yana kuka. In aka sai da ita sama da naira 70 an kware ku.
Ai magana da ake shine kamar hangen da wa ƙasar bai zaci takabar mai gwamnatin da taku da ta gabata ta yi wa ƙasar ba, shi kuma ya zo ya rifta kamar da yake faɗi.
Ai bai taɓa tafiya ƙasar nan ya shekara 2 a wata ƙasa ba ana shugabancin Najeriya. Ko mutum ne wanda ya taɓa riƙe ƙasar ya san yadda take. Mutum ne wanda ya yi minista na man fetur ya san yadda yake. Idan har ka zo a karo na farko baka samu ci gaba ba, baka yi abin da ya kamata ba, to karo na biyu sai ka ba wani ya ci ya tsaya a zaɓe shi. Amma dai yanzu yadda ake ciki a Najeriya, da yadda talaka yake ɗanɗana bala'i, da yadda aka ƙoƙarin ƙara man fetur ko bana cewa ya tafi naira 200 ma ko naira 300 falita, da yadda aka zo aka ce an ƙara kuɗin wutar lantarki, duk da dai ana barazanar ko an janye ko ba janye, talaka ma dai na asisin wannan ma. Yanzu abin da yake tunani ma me zai ci a gidansa.
Alhaji Aminu Nuhu Jahun kenan, jigo a jam'iyyar PDP jihar Jigawa. To amma a nasu ɓangare hadiman kare tafiyar APC da gwamnatin canji ta Baba Buhari, mun jiyo shugaban ƙungiyar Buhari Volunteer Movement Musa Gambaguri na yin fashin bakin cewa al'ada ce ta 'yan siyasa a Najeriya canza ma'anar abu daga yadda aka yi. Kamar yadda hakan ta faru ga guda cikin jagororin jam'iyyar APC, Honorable Faruku Adamu Aliyu, duniya ta canzawa kalamansa manufa.
Faru akan Faru. Magana ta Allah shine Faruku maganganu guda biyu yayi. Ɗaya ce ta janyo ɗaya. Na farkon da i magana ya ce babu yunwa. Mutane suka yi wa magana tasa muguwar fasara, aka yi masa ca. Wannan ta sa ya so ya zo domin ya wanke kansa. To amma garin yin wannan halau sai aka sake ba wa magana tasa wata fassara. Saboda mu yanzu a Najeriya shine duk lokacin da za ka yi magana to ka tsaya ka yi kafa kafa, in ba haka ba idan ka ce a wasu sai sun ƙara da ba da ca da da.
Duk masu faɗar wancan abubuwan kana nufin ka ce ba abin da suke nufi ba kenan, fahimta ake sauya musu.
Fahimta ake soya musu. Bari in baka wani babban kyakkyawan misali. Lokacin da aka ce Oshiomhole ya ce kada a bewa gwamnan Edo takara, ai akwai manyan mutane 'yan jam'iyyar APC waɗanda suke da hangen nesa, mutane irin su gamna Muhammadu Badaru Abubakar na ya yi tattaki ya samu ba Oshiomhole ba har shugaban ƙasa. Ya ce masa, "Your Excellency, a duba batun nan." Daga baya aka bi aka yi wa maganar wata fassara ta daban, sai aka ce ba za a bi maganarsa ba. Yanzu mai gari ya waya. To haka muke a wannan ƙasa tamu yanzu. Idan za ka yanzu misali shekaran jiya ba Lamido ne ya ce ba zai yi wa Buhari addu'a ba. Ai ba wai maganar kaga ba jam'iyyarsa nake ba. Amma maganar shine ai ba wai hakan yake nufi in the real context na hakan ba.
Me yake nufi to?
Tsuntsun da ija ruwa shi ruwa kan daka. Da a baya ai mun ji mun gani ya ce Buhari yana buƙatar addu'a. Ya ce sai ya yi haƙuri 'yan Najeriya a kai gaggawa. Wanda har wasu daga cikin manyan namu da suka ci zaɓe a wancan lokacin suke ganin baikinsa, shi kuma ya fi su sanin siyasar ne da kuma sanin halayya tamu irin ta 'yan Najeriya masu gaggawa.
Amma dai har yanzu a ce gaggawar ake yi kuwa batun shekara 5.
Ita ce mana, ai saboda Ita ce mana, saboda shi gyara bata abu ne lokaci guda zaka iya.
Shekara 5. To amma ya kake ganin an yi tafiyar
Amma baka kada ka saurare ni, amma baka isa lokaci guda ka yi gyara ba.
Wai da aka yi shekara 5, tafiyar saura shekara 3 ko ma biyu da wasu lokuta kafin a fada rubin siyasa, anya ku gyaran zai gamu?
Gyara zai yiwu, kuma gyara ya fara yiwuwa.
Malam Musa Gambo Guri kenan daga jam'iyyar APC. A da wannan gaba ne shi kuma Shu'aibu Kalu daga karamar hukumar Birnin Kudu yake ɗorawa kan gabar nan da ya tsaya a shirinmu na baya, ma'ana dai nuna takaicinsa da kuma damuwa kan kalmar babu da jagororin jam'iyyar APC suka ara suka yafa.
Har ma ya ce faruwar hakan ta fara shallake tunani.
Talakawan da suka zaɓi jam'iyyar APC a zagaye da muke yi sako da lungu, muke neman ra'ayi da shawarwari na mutanen da suka isa su ci zaɓe a akwatinsu, ba 'yan siyasa na bugi ba, ba 'yan siyasa photocopy ba, wanda komai riga da ƙaranka sai ka je ka yi gurub da gwiwa a gaban irin wannan 'yan siyasar da suke shira a majalisar mai shayi ko gindin mangwaro, wanda aka yi watsi, aka yi fatali da su, aka mai da su ba komai ba bayan an ci zaɓe.
Wai me kake so ka faɗa, la'akari da yadda kalamanka ke neman haska cewa akwai gazawa ta wasu shugabannin da ku kuke ganin cewa akwai buƙatar su sauya salai da suke jagoranci?
Abin da nake so na gaya maka gurin da ka kawo ne, ita jam'iyya akwai abin da yake raya ta, akwai abin da yake kashe ta, kuma wanda duk ya zo da wani tsari da zai kashe jam'iyya, za mu shiga kafar wando ɗaya da shi kowaye, domin ba zai yiwu ka ci moriyar jam'iyya bayan da aka zaɓe ka ba kuma mu gano cewar kana yi mata makarkashiya, ana haɗa baki da kai domin a kashe jam'iyyar saboda kana gadara ka canza sheka ka koma wata jam'iyyar. Wannan ba za ta sa'u ba.
Ko da ake ganin cewa suna abin da ya kamata a yaba musu, ba ku yaba musu sai irin wannan ta taso.
Ba za a rasa ba ma Nura, ba a taruwa a zama ɗaya. Akwai shugabannin da suka damu da rayuwar jam'iyyar APC, suka damu da rayuwar mutanen da suka zaɓe su, suna nan, ba za a rasa ba, ɗaiɗaiku suna aikin su bakin iyaka iyawarsu, ba dare ba rana. Amma ina tabbatar maka wannan saƙon wa'anda suka kaɗa ƙuri'a ne suka ba mu shi.
Kuke so a yi wanda kuke ganin cewa idan shugabannin wanda aka zaɓa da wanda aka naɗa suka yi abubuwa za su iya dawowa daidai?
Abin da muke so, kujerar nan ba iya kujerar mai girma gwamna ce kujera ba, akwai zaɓaɓɓu tun daga kan kawunsula abin da ya kawo a kan ɗan majalisar jiha. Amma ina tabbatar maka in ka tattara su kashi 85 cikin 100, wallahi duk wanda ka je ka same shi, komai girman matsala, komai muhimmancinta, komai kwaletinta, in dai ɗan jam'iyyar da yake dangwala ne, za a maganta wannan matsalar, za a kawo maka kalmar nan ta babu.
Shaibu Kalu kenan daga jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Muleka layin yabo wadda Muhammad Nasir Kadiri da ke yi wa ministan ruwan Najeriya Injiniya Suleiman Adamu. Ko da yake ya fara ne da yabawa MD na Haɗeja Jama'are kan wani gagarumin aiki na haɗin gwiwa da ya ce za a fara aiwatarwa.
MD na Haɗeja Jama'are a Dr. Ado Khalid, mun yi kira kuma ya amsa, wanda ya ɗauki wannan ƙorafe-ƙorafe da muka yi a kai, da kuma shi mai girma gwamnan jihar Jigawa sun tunkari shi babban minista na ruwa na jihar Jigawa. Cikin hukuncin Allah minista ya karɓi shawarwarin da muke bayarwa na abubuwan da ya kamata a zo
Wai a shekaru 6 ma sai yanzu aka fara yunkurin samar da wasu abubuwa, duk da a baya ma an ji wasu suna yabo.
Wato ana maganar Najeriya ne, ba magana ake ta jihar Jigawa ba. Idan aka ce maka wannan minista ne, minista ne na kowanne ɓangare da ke ƙasar nan. Kuma yanayi na rayuwa za ka iya tsara al'amarinka, kuma Allah ya zo ya tsara nasa wanda yake ya saɓani da naka, kuma nakan za ka bi ko na Allah za a bi. Abin da Allah ya tsara shi za a bi. To yanzu da Allah ya kawo ƙarshen wannan abin, mai girma gwamna da minista na ruwa Suleiman Adamu, cikin hukuncin Allah sun ji ƙorafe-ƙorafen da muke yi, kuma sun kafa kwamitittuka da sanatocin wannan yanki wanda za a zo a bi wannan ƙa'idodi da muke magana na yashe wannan koguna da kuma yin channel-channel na noman rani wanda zai taimaki al'umma. Allah ya saka wa Dr. Ado Khalid a cikin wannan tsare-tsaren sun sako ga duk wa'annan senatorial zone namu guda uku da muke da su, wanda duk Allah gunda Allah ya jarabe su da wannan iftila'i na ruwa za su kawo musu tallafi na alkhairi na rage raɗaɗin abin da ya shafi. A halin da nake gaya maka yanzu, mai girma minista ya ware kowanne zone da yake wannan gurin akwai tallafi da aka ware kimanin shinkafa buhu 100, gidan sauro kimanin dubu dubu, buhun shinkafa masara kimanin buhu ɗari ɗari a kowannen zone ɗin da aka samu wannan iftila'in ruwan za a taimaka musu da su.
Wannan sai a dakata sai sun ƙara su tukuna fara raba.
Yanzu haka an sauke na garin Hadeja, ana ƙoƙarin raba shi. Mai martaba sarkin Hadeja ya karɓi tagomashin arziki da ministan ruwa na jihar na Najeriya wanda Allah ya albarkace mu da shi dan Jigawa ne ya kawo, kuma ƙwararrun masana hanyar ruwa da yanda za a yashe kogin, jiragen ruwa ma in za su zo su wannan gurin, Allah ya kawo wa'adin da za a yi wannan al'amari.
Muhammad Nasir Kadiri da kenan daga jam'iyyar APC. Har yanzu dai muna layin na yabo da shi ma Murtala Garba sarkin yaƙin jam'iyyar APC ya zo wannan fili yana mai cewa abin da yake faɗa ba fa aran bakin al'umma yake ba. Illa dai wani hukunci ne da suka yi wa kansu tun da farko, suke kuma girbar alkhairin hakan a daidai wannan lokaci.
Kan magana in ari bakinsu bai taso ba, wannan su suka nuna, su suka yadda, su suke so, kuma su suka tabbatar, suka dangwala, suka ce mai girma gwamnan jihar Jigawa suna tare da shi, ba su gaji da shi ba. Idan ana yi sau 100 mai girma gwamnan jihar Jigawa zai yi.
To ai kaga daga baya an musu alƙawarin cewar za a yi musu abubuwa, kuma har yanzu sun ce ba su gani a ƙasa ba, suna ta koke koke.
Abubuwan nan fa da ake yi fa riɓanyawa ma ake yi. Kada fa ka manta sanatocinmu guda uku Ba wanda baya iya bakin ƙoƙari. Rafa-rafan mu guda 11, ba wanda baya iya ƙoƙarin sa. Yanzu misali ka ɗauko irin abin da Dallati yake, Dalla da Sankara. Northwest, ka ga irin kaɓakin arzikin da yake wa al'ummarsa. Wannan mutum dama kowa riga ya sani tun ma kafin a ce ya samu kujera ta sanata wadda zai taimaki mutane yake taimakon mutane. Duk mutumin da ka ji ya fito yana kalubalantar Ɗanladi Sankara, to ka yadda cewa wannan mutum butuli ne ko kuma a'a ba ɗan Northwest ba ne, kawai bakon haure ne ya zo yake magana a kansa domin me? Domin idansa ya rufe bai san ma meye abin da ake ba, saboda waɗansu mutane suna zugo shi.
Akwai wani kuskure wataƙila da za a gani a haska muku ku da kuke tare da shi ba, ko shi kansa da yake yi ba zai gane ba.
Ai ɗan Ladi Sankara. Ai Ɗanladi Sankara duk abubuwan da yake yi ai a fili yake, a buɗe yake, kuma ba yanzu ya fara ba. Saboda haka ka ɗauko Sabon Muhammed na Kudu, tunda watan nan ya kama kullun ne kaɓakin arziki yake rabawa. Saboda idan ka ɗauko Ibrahim Hassan Hadejia, shi ma bai tsaya ba a yankinsa, ya tsaya kai da fata. Wannan ba komai ne yasa ba, saboda kyakkyawan jagoranci irin na mai girma gwamna Alhaji Badaru Abubakar. Yanzu ka ɗauko a rafa-rafan nan, in maka misali da Abubakar Hassan Fulata, ka ga irin yadda yake yi akan jama'arsa, akan mazaɓarsa. Ka ɗauko irin Abdullahi Kemba Madobi, ka ga irin yadda yake wadda mutanen nan babu dare babu rana kawai abubuwa suke yi na ceton rayukan al'umma ko kuma na tallafawa al'umma yadda za su yi. Don haka nake miƙa roƙo ga mai girma gwamna daga kan kwanar Idan Dina zuwa Idan Dina zuwa Kaɗawawa a taimaka wannan hanya a yi wa al'ummar wannan.
Haka abin yake ga ɓangaren takwaransa Gamba da Yano, kamar yadda shi kuma ya ce cikin abin da suke ganowa a zagayen da suke, akwai wata hanya da take buƙatar gwamnati ta mata duba na tsinaki, saboda ɗan kwangilar ko kuma dai yanayin aikin.
A yawace-yawacen da muke ta yi a jihar Jigawa, mai girma gwamna, mun ga abun mamaki na alkhairi wanda kai wa al'ummar jihar Jigawa. A yau ina so na sake yin magana akan ayyukan kwalta wadda mai girma gwamnan jihar Jigawa ya shimfiɗa a jihar Jigawa. A talakawan jihar Jigawa da duk wani wanda ka sani ɗan jihar Jigawa yana farin ciki. To amma mu a matsayinmu na masu gaya mai girma gwamna abubuwan da ya na alkhairi da kuma abin da aka samu na kuskure, walau ko ta ɓangaren gwamnati ko ta ɓangaren 'yan kwangila, mukan so mu sanar da mai girma gwamnan jihar Jigawa, domin gwamna ne na talaka, gwamna ne wanda yadda al'umma ne suka zaɓe shi.
Amma honorable, ai ba sai an nuna masa godiya ba.
Akwai sako, Akwai sako, ai yau talaka ne suka aiko ni, talakawan da suka daga Balago zuwa kwanar Auno, wani sabon titi da aka yi daga karamar hukumar Kiyawa wanda ya haɗu da karamar hukumar Kafin Hausa. Mai girma gwamna, talakawan nan sun yi kuka kuma sun kira mu, mun je mun gani da ido. Mai girma gwamna, titin nan kilomita 40 ne, kwalta ce leno aka yi. Amma mai girma gwamna, kwana ce guda 35 akan wannan titi. Mai girma gwamna, inda bai kamata a kwana ba sai a kwana. Mai girma gwamna, gurin nan babu rami, babu dutse. Mai girma gwamna, gonaki ne. Ni a tunanina, wadda ba injiniya ba, ko ni aka bani dama ne wannan aikin, wallahi tallahi mai girma gwamna, ba zan yi kwana da suka kai guda biyar ba a kilomita 40. Ba don komai ba, saboda rayukan al'umma. Mai girma gwamna, ka yi wannan abin da kyakkyawar niyya domin talakawan jihar Jigawa da talakawan lungun nan su noma abin da suka noma kuma su tabbatar sun zaɓi mulkin demokaradiyya.
Kana nufin canza hanyar za a yi ne?
Ba canja hanya za a yi ba, mu a matsayinmu na masu kare manufofin gwamnati, sojojin baka. Mai girma gwamna, kana da kawaici, mai girma gwamna, kana ɗauke kai. Muna so a kira wannan kamfanin kowaye ɗan kwangilar, mai girma gwamna, saboda rayukan al'ummar da suke wannan yankin. Idan ma ba za a canja wannan kwanonin ba, mai girma gwamna, a saka musu kabarin Mai Tatsine, a sauƙaƙa talaka.
Wai hanyar ba ta cikin waɗanda aka buɗe ne kwanakin?
Wallahi Sani, ina gaya maka, gara in tafi in hau hanyar birji na tafiyar kilo, gara a ce sabana, saboda kwalta ce amma kana hawa gatakar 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 gatakar. Ga titin bai yi kyau ba, ga kwanoni. Mai girma gwamna, kana yi don talaka Jiga. A wannan gabar muna kira ga hukumar due process dan ya Rasulullahi a taimaki talakawan da suke wannan yanki.
Gamba da Yano kansilan tsare-tsare kenan a ƙaramar hukumar Dutse. Yanzu kuwa sai zauren majalisar dokokin jihar Jigawa gurin ziyarar godiya kan aikin Islamiyya da al'ummar garin Warwaɗe suka kai wa wakilinsu Honorable Musa Sule, kamar yadda guda cikin matasa yayin waccan ziyara yake faɗa.
Gaskiya ba za mu manta da wani abin alkhairi da kai mana ba a matsayin wani ginshiki a jihar Jigawa wanda ya kula da harkar addini, da zo samar mana da makarantar Islamiyya, wanda yanzu haka duka yara waɗanda ma da kwata-kwata Islamiyya za ga mutum 20, mutum 30 ne kawai suke zama, yara da yan haka dai mata haka. Amma yanzu cikin ikon Ubangiji, duk da dai ajin yayi kaɗan da yake ajujuwan guda biyu ne, amma mutane sama da 200 suna halarta makarantar nan. Kaga matuƙar an samu ci gaba kenan. Cewa irin wannan abubuwa dole ya kamata a ce duka ko Ubangiji ma ya ce idan ne maka abu ka gode mu, balle dan adam.
Akwai abubuwa da yawa wanda mutum zai ga yayi su, shin ya kamata a ce ana bibiyar sa matsayin ya san cewa an ji daɗin abubuwan alkhairin da ya aikata. Mun ga cewa bai kamata mu yi ƙasa a gwiwa a matsayin mu na matasa kuma jagorori a tafiyar harkar siyasa a garin, tun da dai a matsayin ƙungiya ce wadda muke ta ilahirin garin Waro ɗan gaba ɗaya. Mun ga cewa ya kamata mu zo da wasu a matsayin wakilai wanda za mu yi godiya a madadin garin gaba ɗaya, iyaye da yaranmu da malaman addini, bisa wani abin alkhairi da aka yi mana. Kuma bayan haka duka dai muna neman taimako idan da dama. Matsalolin da muke fuskanta akwai kamar masallacin garinmu, ruwa koyaushe da lokacin damana haka, sallar asuba ko sallar isha, wani lokacin sallar azahar ma za ga ba a samun damar shiga masallacin. Kamar irin mabukata haka waɗanda suke da laluri, za ga kwata-kwata ba su iya shiga masallacin ba saboda ruwa ya cike wajen gaba ɗaya. Saboda haka mun ɗan yi dai irin gayya a matsayin ƙungiya, muka je muka ɗan yi ciko, amma duk da haka ruwan ya fi ƙarfin wannan cikon da muka yi, ruwa yana taruwa wajen ba a shiga. Da kuma a masallacin haka babu ruwa kwata-kwata a masallacin na wajen alwala ko wasu harkoki haka.
Bayan jawabin da suka gabatar ga wakilin ne, sai Honorable Musa Silan yake cewa da su.
Zuwan ku ya zama man alheri, kamar da zuwan naku kuma ya zama muku alheri. Saboda kun yi magana za a je a rediyo, kila wanda za su kuma zuwa bayana za su ga cewa ashe na da an yi wani abin, su ma ba za su dora a kai. Makarantar Islamiyya babban al'amari ne. Duk ina aka yi makarantar Islamiyya ana tsammanin wannan gurin akwai malamai a garin. Kuma yanzu rayuwa ta sa mutane sun ƙara hankali, ba kowa za a ga baka ce ya koyar da ɗanka addini. Kuma da da ba nisa ne ita ba, ta zama birni. Kula da baƙin da za su je muku, kan su yi muku sallah, su yi muku karatu mai daɗi, su ja hankalinku, ku ba su yayanku su koya musu, kuma su koya mana bala'i. Dole in za ka sa mutum ya koyar da ɗanka karatun addini, sai ka tabbatar wannan mutumin karatun da zai koyar ingantacce ne kuma irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kula da irin wannan mutanen. Kuma abubuwa ba sa faruwa a rayuwa sai ana koya, sai ana ɗaukar darasi. So siyasa ta zama dole, ta zama larura. Duk wanda baya siyasa ya shigo siyasa. Addinin musulunci ya karɓi larura. Idan an zo zaɓen siyasa za a je a jefa ƙuri'a, a kula inda mutanen arziki suka yi, a kula inda mutanen arziki suka yi. Yanzu an daina jam'iyya, kawai mutum ake. Allah ne ku ne sila, ba don kuma da ba nan wallahi. Wannan makaranta a kula da ita. Wannan makaranta ba ta Musa Sula ba ce, ba ta Shehu Musa ba ce, ba ta mai girma gona ba ce, dama hakkin ku ne. Allah sa mu yafe wa juna, mu so juna. Rayuwa ba ta yiwuwa ba a wa juna laifi. Abinda kuka nema kuma nan gaba, in Allah ya yarda kafin mu gama, inda rai, in Allah ya yarda za mu ƙara wani abu mai kyau a gurin. Wannan magana da kuka ta masallaci ne muku alƙawarin in Allah ya yarda wannan masallaci shi ma.
Wakilin Dutse a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa Honorable Musa Sule kenan. Kuwa Alhaji Abdu Damuna Ɗanladin Gumel ne yake yaba wa gwamnan jihar Jigawa da kuma wakilinsa Honorable Nazifi Sani Fulawa kan wasu ayyuka da yake faɗa.
Da hanyoyinmu na ƙofar fada, Allah saka mai girma gwamna da alheri. Yanda ɗauko shugaban jama'iyya, ɗauko gwamnoni, aka zo aka buɗe wannan hanya, mu mun fi kowa farin ciki a Gumel. Bayan wannan ina gargaɗin da mutumin da yake taɓa yan biyar. Akwai yan biyar, akwai da sifi da oga, akwai kila kanya, akwai kareka, akwai ciyaman ɗin gagarawa dangarman camomi, akwai Kabiru mai tsami, wannan su da yan biyar. Ina duk wanda ka taɓa wannan ka taɓa su ka taɓa ni.
Wani irin tabawa ko kuma dai irin abin nan da ake cewa gyara kayan kai musu wanda ba zama sauƙin mu raba?
Ba ma hudda da shi, amma ya shirya wani katafarin abin arziki. Ni karɓan samu in na ji dan mai ko wani ciyama yana yi, to wallahi ni ba haina ba, sai na yabe shi. Yanzu ciyama ɗin gara ka ba na ba ne, amma in ka taba shi kamar ni ka taba da ni take maka magana. Nazifi ina mai goja irin abubuwan da yake ayyukan da yake farawa yanzu muna nan muna ji muna gani, ba za mu taba yadda a taba Nazifi, kuma muna masa godiya da mu da talaka mu gaba ɗaya irin.
Ba za ku bari ko da wani ya zo ya gaya masa gaskiya ko kuma wasu abubuwan da yake ganin cewa idan ya inganta su tafiyar ta sa ta ƙara kyau ba?
Yo ai.
Da ba a yi, ka gane, ba za mu ɓare ba, ai kowanne muke tare da su. Ka ji muna magana su kafin in ci aman ɗin gagara, ina da shi aman ɗin Nasiri. Na yi ina magana sa.
Naka kenan baya ayyukan ne ya kamata kai ba masa.
Duk wannan ba na bincike ayyukansa, amma Kabiru mai tsamiya ɗan majalisar mu ne a lokacin da shi ba ma tare ma da shi, amma yanzu da na ga ya shirya abin arziki zai wa talakawansa, ni kar ma mu samu komi idan za ka yi talakan ka wallahi zai yanzu ce mun gagara na don yana talakawansa na gani saboda mu ɗan leƙen asiri ne mu.
Amma za a yi mamaki fa yadda kuke yaba wa la'akari da yadda wasu fa 'yan jam'iyyar taku kullum fa suka ne da irin suka da suke wa jagoran da ku kuke zuwa kuna yaba.
Na ji ma wanda ya zo ya ce da nasihi wai abin da ke ba wa farfaganda saboda zaɓen gaba. Ai in farfagandan nakun na baya mai yayi farfaganda. Nasibi ya fi ƙarfin farfaganda. Shi abin da gana da kake cewa wai a sahabin nasibi da komai ta suke yayi daidai. Allah ƙara musu zankon dumunta tsakanin su, ya kamata kai ka kiyaye maganganun da kake faɗa. Na faɗa magana na mai da maka magana ka sake faɗa magana, to gobe zan zo ma rabin awa.
Bashir Lawal Gumel ke jagorancin shirin Baki Kan Yanka Wuya a koyaushe da kuma tallafin dukkanin abokan aiki Basiru Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Nuhu Muhammad British Land. Sani da na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwajo nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.